Tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Maganar nan wata harkar 'yan daudu nan da aka kama 'yan maɗigo a Nijar. Mutane suna tambayar hotuna, suna tambayar hotuna. A'a, mu ma ba mu ga hotuna ba. Amma an ce ana ta kama su. Ku yi dai addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri. Eh, in ta cika kuwa za ta fashe. Eh, mu ma muna jira. Eh, amma wasu suka ce sun samu hotuna, amma mu dai mu shigo hannun mu. Kai, mutane akwai kwamata. Wayan gama ba ku da laihi. Ku ci gaba da neman hotunansu da gaskiyar ku. Luwaɗi dai Allah ya san wanda ya yi ma wasu zamanin Annabi Lutu. Eh, Allah ya ƙara tona musu asiri. Eh, amma hotuna dai mun da ba mu fara ganin su ba. Eh, amma an ce wa influencer aka fara kama. Influencer. Eh, ɗan réseaux sociaux na a sananne ne. To ku ta ku diba, na ba ku défi, wanda kuka ga kenan kun san shi. Shina video akai akai. Kuka ga da jiya da shekaran jiya ko da yau bai posting ba, to shi na. Défi ne wannan aka baku. Eh, wasu sun ga hotuna aka ce wasu ba su gani ba. Wasu suna tambaya wai a gwada musu hotuna. Kai, mutum akwai son tona asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji shi ruha mana asiri, Allah ya shiryar da mu. Wayannan masu mugun yin wannan anniya, Allah ya ƙara tona musu asiri. Eh, kuma na ganin an ce akwai wata loi nan mai ƙarfi wadda zamanto za ta hau kan ya zamanto duk wanda aka kama kan wannan abu, shekara 20 gidan yari, fiye da tara miliyan 100. Ai wannan mata musu kaɗan. Eh, wannan hukuncin su kisa ne. Eh, aka ce ma aka kame su a ƙone su, aka ce ina ganin addinanci. Eh, malamai sun sani. Malamai ku fito kuma ku yi mana wa'azi akan wannan haraka. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah ya kare mana zuriyar mu. Ana bincike. Sani shi Allah. Binciken Allah ɗaya sai da je tsaya. Eh, an ce an samu manyan manyan da mutanen da zamanto ba a sa matan mu da su ciki ba. Ikon Allah. Eh, ikon Allah. Nijar kenan. Allah ya datar da mu. Ku yi like, ku yi share sosai saboda wasu masu gani su amfana.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, za mu dai ɗan fassara mahalkin. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da rana malam, ya gida, ya aiki, Allah ya jagora, amin." Ya ce, "Dan Allah malam, na yi mafarkin na kashe ɓera a gida, wato ina da aure." To, wannan shine ainihin wato tambayar wani bawa Allah. Magana ta gaskiya, a dalilin da ya samu ka rage waɗannan abubuwa saboda ba mu da lokaci. Mutane suna tambayar mu fassarar mahalki da makamantansu. Alhamdulillah, gwargwadon iko Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, kuma muna karatun littattafai daban-daban irin na su Ibn Sirina da makamantansu, wa'inda ma'abuta fassarar mahalki ne, wanda duniya ta musulmi ta ilimi ta yarda da iliminsu. To, alhamdulillah, a wannan dai mun ga muna iya mu amsa masa wannan tambaya insha Allahu gwargwadon fahimta. To, idan muka samu tafsir al-ahlam na Ibn Sirina, ya ce, "Qatal al-fa'ara fil manam yadullu ala taghallubu ala aduwwin da'ifun walakinahu makir." Ibn Sirina yake cewa yin mahalkin ka kashe ɓera a cikin bacci yana nuna Allah ya taimake ka ka rinjayi maƙiyi, maƙiyin nan kuma raunanne ne, walakinnahu, sai dai shi maƙiyin makirun, makiri na. Kenan mutum ne wanda iya ƙulla makirci, wato makircin nan yana iya ya kama ka. Sai ce, "Iza ra'a annahu yadribul fa'ar bi salah aw hajar wa yaqtuluhu." Idan ka yi mahalkin kana bugun ɓera ko kusu da wani makami na bindiga da makamantansu, aw hajar ko kuma duce, wa yaqtuluhu, ka kashe shi, fa rubbama yushiru zalika ila al-intisar ala imra'atin fasidatun. Wannan yana nuna taimako ne akan wata mace wato maɓarnaciya. Sai shi kuma Annabilisi yake cewa a cikin tafsirinsa, Qatalal fa'ara, wato yarmizu ilal intisar ala aduwwin, wato kashe ɓera a cikin bacci yana nuna wato taimako ne ga wani maƙiyi, au shakhsun, ko wani mutum, yanqulul kalamu, wanda yake ɗaukan magungunan mutane ya kai nan ya kai nan, wa yuthirul mashakil, ya haddasa matsaloli a tsakanin al'umma. Sai ce dulla ala zawalil humum, kuma wasu lokuta kashe ɓera a cikin mahalki yana nuna gushewar ɓacin rai, wal mashakil, da matsaloli, khasata in kanat al fi'ran kathiratun, wato idan ya kasance ainihin wato ɓerayen nan masu yawa na. Mara annahu qatala fa'ara dakhil manzilihi, duk wanda ya ga ya kashe ɓera a cikin gidan shi, fa hadha yadullu ala tatahir baitihi min al-hasadi aw as-sihri aw al-khiyana. Wannan mahalkin nasa yana nuna cewa ya tsarkake gidansa ne daga mahasada ko 'yan sihiri ko mayaudara. To wannan shine fassarar Annabilisi, ga ta Ibn Sirin can ta farko. Shi kuma Ibn Shahain, shi kuma ga fassararsa, yace yushiru qatl al-fa'ara bi annahu dalalatun ala al-najatu min mukidatun, wato kashe bera mahalki yana nuna kuɓuta ne daga wani kaidi da aka kulla maka, au imra'atun sayyi'atun, ko kuɓuta daga wata mummunan mace, as-sum'atu, wadda take jiyar da magunguna, ta ɗauko magana ta zo ta ce an ce kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ana fahimta ko? To wannan shine. Sai ce wa qataluhu yadullu ala al-ibtiadi an imra'atin fasida, kashe bera a cikin gida yana nuna wato nisantan mutum daga wata mace maɓarnaciya, aw takhallusu min alaqatin mu'uziya, ko ka kuɓuta daga wata alaƙa mai cutarwa. Ana fahimta ko? To wannan shine ita kuma fassarar Ibn Shahain kenan. Kenan ga fassarori guda uku wanda dai dukkaninsu, ga ta Ibn Sirina, ga ta ainihin wato Annabilisi, ga Shahain. Kowane ya zo da nashi tafsiri wanda kuma duka ma'abuta ilimi na duniya su yi ittifaki akan ilimin da Allah ya ba su na tafsirul ahlam, na fassarar mahalki, musamman ma dai Ibn Sirina, wanda har Imamu Malik, Allah ya yi masa rahama, wato ya yarda da ilimin da Allah ya ba wato Ibn Sirina game da sha'anin fassarar mahalki. To wannan shine dai a taƙaice. Allah ya muna jagora. Yau muna mercredi, jeudi kenan, 11 ga wata na shidda, jeudi kenan ko alhamis, miladiya 2026, kai tsaye daga nan Pharmacie Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.